To ɗauke su ni kuma in kai kaina ina.
A ce ka zaɓi guda ɗaya daga cikin.
To zan zaɓi ko ɗaya. Wa'annan fa su kansu matsala ce, kuma sun shiga rubabbun jama'iyya. Dukkaninsu wa'annan mutane da kake gani, dan mutane ba sa son gaskiya ne. Su kansu ba sa son gaskiya. Mutanen nan sun gaji, mutanen nan ba za su iya ba. Kawai ƙara-ƙara ake yi, ana tattara mutane ana tafiya da su. Wasu daga ciki ka san harkar rayuwa, in ka girma ka kai wani lokaci sai ka zama yaro. Wasu da yawa daga ciki za ka rinka gani wandunan su ma a jike. Waɗansu suna tafiya za ka gansu sai suna rarime-rarime, suna kame-kame. Allah bai sa ma abubuwan da suke kusa ana gani ba. Waɗansu mutane wa'annan ƙasar, ina gaya maka, kuma dama ce ta yau ɗin nan in kirawo in jawo hankalin 'yan jihar Katsina musamman da 'yan jihar Arewa. Kar su yi kuskure. Idan aka yi kuskure, duk abin da aka ci gaba da yinsa, domin wasu cewa suke yi fa, waɗansu gani suke gani wannan abin da ake a ƙasar, su gani suke saboda duniyarsu daban, gani suke yanzu jama'a daɗi suke ji. A kamfen ɗinsu ba suke cewa za su ci gaba da abin da ake, za ma su ƙara a kan halin da ake ciki. Wannan na jawo hankalin 'yan jihar Katsina da dukkanin al'umma da suke sauraron mu da su yi hattara. Kar a je a yi kuskure a sake fadawa cikin tarkon da al'umma ba za su fita cikin daɗi ba. A zaɓi cancanta. Kuma ni a debate ma da muka yi, na gaya musu cewar duk ran da aka samu wani a cikin wa'annan mutane wa'anda ka faɗa da ma wanda baka faɗa ba ya fi Rabi'u Kwankwaso cancanta ta harkar ilimi. Ana magana mutane suna magana ana ta rigima akan sun yi sakandare, wani ya yi diploma. Ni PhD ne fa da ni, civil engineer ne fa ni na ruwa, shekara ta 17 akan dam, shekara ta 17 ina channel, shekara ta 17 ina aikace aikace na haɗa mutane ruwa a jihar Kano. Na zo na shiga shekarar siyasa shekara 30, na riƙe mukamai. Kowa ka tambaye shi me yayi gwamna, me yayi ko mataimakin shugaban ƙasa. Mataimakin shugaban ƙasa aiki ne sufaya taya. Yaushe zaka zo kai wani aiki ka ce wai kai kayan ba experience ba komai.
Sanata, ka ambaci.